Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Ubangiji yana cewa aqimu salata, ya ku waɗanda na yi alƙawari da ku, nace muku adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihati lanastakhlifannahum fil ardi kama yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim wa lumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wa liyubaddilanna min ba'di khawfihim amna ya'buduna la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Yace wa aqimu salata, ku dai alƙawarin yana nan, in kun ga wani abu ya canja to daga gare ku ne ba daga gare mu ba, in ji Allah. Wannan alƙawari na yi muku cewa za komi zai koma ƙarƙashin hannunku, ku samu daman gudanar da komi naku a addini, komi ya koma ƙarƙashin ku, ko ba ku tsoron kowa sai dai kowa ji tsoron ku, za ku bauta min ni kadai. To wannan alƙawari yana nan, sai dai wanda ya butulce, wa man kafara ba zalika wala kamar fasiquna. Alƙawarin yana na waqimus salata, ku dai ku tsaya ku tsaya da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa adi'ur rasula, kuma ku yi biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan ba dawo da Allah ba, domin can baya kaɗan an ce wa adi'ullah wa adi'ur rasula. To saboda haka nan, saboda muhimmancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muhimmancin sallah, aka dawo da sunansu da ita da zakka. Wa adi'ur rasula, ku biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la'allakum turhamuna. Duk alqur'ani babu inda aka ce adi'ullah aka yi shiru ba hada da rasula ba. Duk inda qur'ani aka ce adi'ullah dole za a ce adi'ur rasula, haka yake. Amma kaga nan wadi'ur rasula ba ka wadi'ur Allah ba, saboda kowa ya biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga kenan ya yi biyayya wa Allah ba tambaya. Amma da yawa mutumin da zai ce yana biyayya wa Allah amma ba a cikin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ne ba a raba su wadi'ur Allah wa wadi'ur rasula. In ka bi Allah ka bi manzon Allah bi yayi, amma in ka bi Allah shi kadai ba ruwan manzon Allah bi bai yi ba. Amma in ka bi manzon Allah shi kadai to biyayyan sannan ma'anansa biyayyan Allah kenan. Wadi'ur rasula, ku biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la'allakum turhamuna, saboda alƙawarin da aka yi muku na rahaman nan ku sadu da alƙawarin da aka yi muku na rahama. Don Allah yana ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yu'minuna Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Mai waɗannan irin halaye duka yana jira rahama Allah duniya da lahira. In kun yi haka da allakum tabbataccen al'amari ne da Allah wurin Allah tabbataccen abu ne, a wurin mutane ne yake mai yiwa ne yayu in an ce da Allah, amma in dangane da Allah ne tabbataccen abu ne, sai dai wurin wanda ake magana da shi ne mai yiwa ne ya zama haka, mai yiwa bai zama haka, amma wajen Allah tabbatacce ne. La'allakum turhamuna, in kun yi haka za ku samu rahama Allah. Ina mai shiga da riƙa din to ina wani ma, ina wani ma. To shiga dariƙa Tijaniya in an shiga za shiga akwai sharadi. Abinda za ka yi wannan ba dole ba ne, Allah ya ce yana so ne a yi masa, a yi istighfari a san babban rabo. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna wazkuru Allah kathiran la'allakum tuflihuna, amma bai ce dole ba. To amma mutum ya sa kansa to ya ɗauki alƙawari kenan, ya shiga ba a fita. Wa hu bil ahdi, mutum ba hada dariƙa Tijani da wasu dariƙa, duk dariƙa waliyai suna da kyau, amma ba hada su kamar yadda ba hada miya da nono a kwano ɗaya. Kuma ba a zuwa ziyaran wasu waliyai sai wanda suke cikin dariƙa, ziyara bara ce. Kuna jin mutane ma wanda ba su da abin ba mutane suna hana bara, balle Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Sannan kulawa da sallah da yinta cikin jama'a, sannan girmama iyaye da musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shan taba. In kun karɓa na ba ku ɗaya ga Shehu Tijjani, na ba ku ɗaya ga Shehu Tijjani. Je ku tambayi mukaddamai su gaya muku yadda ake. Duk ma wanda ya ji wannan sharadi duk inda yake, ko ban samu hannunsa na kama ba, na ba shi ɗari ga Shehu Tijjani, ya nemi mukaddami ya koya masa yadda ake da sharadin jauhara da sharadin wazifa ɗin duka, ya kama hannunsa.
لا تحسبن الذين
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار ولبئس المصير. يا رسول الله, kafiran nan da suka hana ku sakat a zaman Makka, dole sai ka shiga ɗakuna, wato sahabbai a haɗa su da wanda yake da abinci a gidansa, su je da malami ana koya musu karatu da ibada, mai gidan kuma yana ba su abinci, gida a rufe. Har abin ya kai aka kai waɗansu har Habasha ma ba zaman lafiya. To da aka taso aka dawo Madina, gari ya zama nasu, amma har yanzu dai kafaran Makkan ba su bar su ba, makwabtansu Yahudawa ba su bar su ba. Har ma wani sahabi yake cewa, ya Rasulullah, yanzu haka za mu zauna kullun da makami a hannunmu, muna zaman Makka ba zaman lafiya ba, kullun ɗarɗarɗar, mun dawo Madina din ma kullun ɗarɗar, ya shi za mu samu zaman lafiya ne? Annabi ya ce kuna yin gaggawan al'amari ne, Allah kuma don ka zaku kana neman kai gaggawa ba zai gaggawa don gaggawar ka ba. Wallahi kun ga nan wata rana ko mace za ta tashi daga nan ta je Hassan a ba ta tsoron kowa sai Allah. Kuma yayi kusa ku zauna cikin taron jama'a ba wanda yake da ƙarfi a hannunsa don kare kansa, ana zaune ba wanda yake jin tsoron wani abu. Za zaman da muke yin nan kaga ba wani wanda yake da wani makamin kare kansa. Shikenan Allah ya kare mu, abin da annabi ya yi alƙawari da Allah ya tabbata. Zaka je ko ina yanzu, in zaka tafi ko ina zaka je ba makamin hannunka, riƙe makamin ma shine laifi. In zaka yi tafiya ka riƙe makamin ma shine laifi. In kai ba hukuma ba ne aka ganka da makami to shine laifi. Saboda ko wal ardu qad muliyat amna, ko ina aminci ya riga ya gama duniya, musulmi zai je sallarsa ba tsoro, zai yawon sa ba makami ba tsoro. In an da makamin ne ma kai ka zama abun magana. Wa aqimu salata wa atu zakata wa atiiu rasula la'allakum turhamun. La tahsibanna allazina kafaru mu'jizina fil ardi. Ya Rasulullah, ka bar ganin ƙarfin waɗannan kafirai, kar ka yi tsammanin za su tsere mana in mun tashi kama su. A'a, ai kamun in lokacin kamun yayi za ka yi mamaki. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka yake kamu a hankali. Kafiran Annabi Nuhu sai da aka shekara 50,000 ana kallon su kamar ba za a kama su ba, amma da aka kama su yaya ka gani? Haka kafiran Annabi Hudu su ma sun yi shekaru, na Salihu su ma sun yi shekaru. Saboda haka kai haƙuri, za ga mamaki, zan nuna maka mamaki. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 2 a Madina ya karya kashin bayan kafirai, kamun shekara 6, shekara 8 kenan, komai sai kuma hannunsa sai abin da yake sallallahu alaihi wasallam. Ba za su tsere mini ba, zan kama maka su ya Rasulullahi. Wa yawmun nar, kuma in ban kama su a nan duniya kaga kamun ba, to zan kama su a lahiran zuba su a wuta. Kuma tun daga nan duniya wanda bai tuba ba zan masa kamu, mummunan kamu, a yaƙe shi, wulakantar da shi, yani a kashe shi, a mai da matansa da ƴaƴansa bayi, a ɗebe dukiyarsa, an rama kenan yadda yawa mutanen mu a Makka. Kuma in ya je lahira a ƙona shi. Wa ma yawmun nar, makomarsu kuma wuta. Wa labisal masir, duk mutumin da aka ce makomarsa wuta ne, to fa makoma ta yi muni lakin.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. يا أيها الذين آمنوا يا قوموا مني كذوك سوراي wata sabuwar doka, wato sabon hukunci daga Allah. Sayyidina Umaru yana kwance a ɗakinsa, manzo Allah sai ya aiki wani saurayi dan Bani Mudalij, a je a kira mini Umaru. Da je samu Umaru yana bacci, ya shiga sai ta buga ƙofa, ya ta buga ƙofa, Umaru ya firgita ya tashi. To ka san mutum yana kwance a ɗaki mai yiwa ne wani lokaci daga shi sai mayafi.
To mutum baya so a gan shi irin wannan irin gani. To a lokacin su sahabbai ba su da kimare, duk marufin kofofin su baya da yawa, da ka shiga sai ka samu duk abin da yake cikin asirin ɗaki duka a fili. To sai na ya ji zafin abin da ya faru, annabi ne yake kiranka, magana ta kare. Sai ya ce ka amma ko wallahi na so Allah ya saukar da wata doka wadda za ta hana yaran mu shiga cikin ɗakunan mu ba tare da neman izini ba, kamar yadda mutanen waje da an ce in ka zo ƙofar gidan mutum kai sallama sau uku ko, in ya amsa ya ce ka shigo ka shigo, in ya ce ka koma ka koma ko. To na cikin gida fa wanda su ba a musu dokan shiga, to su kuma yanzu za a kawo tasu doka. To saboda haka ne a kawo wannan aya ta masu shiga gida, ƴaƴan gida ko bayin gida ko barorin gida ko almajiran gida ko masu hidima cikin gida, su kuma ga tasu ta shiga ɗaki. Wancan shiga gida ne na wanda yake da izinin shiga gida da wanda ba shi da shi. Nan ko wanda yake da izinin shiga ne, yanzu maganan shiga ɗaki ake yi ba shiga gida ba, shiga ɗaki wanda suke da izinin shiga cikin gida. Su aka kawo wannan doka. Shine Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu liyastazinkum allazina malakat aymanukum, ya ku mu'minai daga yau allazina malakat aymanukum, bayin ku maza da mata, in za su shiga ɗakunan ku liyastazinkum, su nemi izinin shiga ɗakin ku. Suka dama ana tare da su cikin gida suna da izini, amma in za su shiga ɗaki lalle su nemi izinin shiga ɗaki kamun su shiga, ba wurin sun shiga ba, a'a su nemi izinin shiga su ma. Liyastazinkum allazina malakat aymanukum wallazina lam yablughu al-huluma minkum. Haka kuma yara waɗanda muka yi maganan su a karatunmu na baya, aw tiflil ladina lam yazharu ala awratin nisa'i, yara wanda ba san abin da ake yi da mata ba, su ma in za shiga ɗaki lalle ne sai sun nemi izini sannan su shiga ɗaki. Wato za su salamu alaikum, su ma salamu alaikum a ƙofar ɗaki, wancan kuma salamu alaikum a ƙofar gida, salamu alaikum a ƙofar gida. Yanzu mai shiga kuma salamu alaikum a ƙofar ɗaki, ba faɗa cikin ɗaki zai yi ko za ta yi ba. Da bayin ku maza da mata da yaranku wanda ba su balaga ba, liyastazinkum alladhina malakat aymanukum wallazina lam yablughu al-huluma minkum salasa marratin, fi sallama sau uku, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum. Kowane sallama sai an saurara akwai amsa, sannan a ƙaro wani na biyu, sannan a ƙaro wani na uku. Masu izinin shiga gida kenan, bayan ku maza da mata da yaran ku wanda ba su balaga ba, da masu yin hidima a cikin gida. Salasa marratin, lokaci nawa? Min qabli salati al-fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati wa min ba'di salati al-isha. Wato akwai waɗansu lokatai na hatsari wanda mutum yana cikin sake ne a lokacin. To wannan lokacin, to duk wanda zai shiga ɗakin ka, komi izinin da ka bashi na shiga ɗakin ka, to sai ya yi sallama sau uku, sannan in ka ce ya shigo ya shigo, in kuma ka ce dakata ina zuwa, ya dakata, kai ka fito. Salasa marratin min qabli salati al-fajr, tun lokacin da mutum bai sallar asubahi ba, to kada mutum a zo a faɗa masa a ɗaki ba tare da an nemi izini ba kamun sallar asuba. Min qabli wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati, haka kuma lokacin garjin rana, lokacin da mutum zai shiga ɗaki ya ce zai kwanta ya huta, ko bayan azahar ko kamun azahar saboda garjin rana. To nan ma lokacin da mutum yake tuɓe rigunansa ne ya ɗauki waɗansu masu sauƙi ya sa saboda hutawa, saboda bacci. Min qabli salatil fajr wa hina tad'una thiyabakum min az-zahirati, saboda garjin rana, domin ana son mutum mai lafiya ya zama dai kada ya rasa bacci na awa 8. Wato can da daddare idan ka samu kai awa 7 a cikin baccin dare, to ka samu awa 1 na rana, kai 8 kenan. In kuma ka samu yin 8 ɗin da daddare, shi kenan ka gama baccinka. Amma in dai ba a samu awa 8, to akwai damuwa a cikin baccin mutum, saboda laila libasan awa 8, nahara ma'ashan awa 8, awa 8 na neman abinci, awa 8 na kwanciya a huta. To wa yatazawwan siyabakum min az-zahirati wa min ba'di salati al-isha. Haka kuma idan mutum yayi ban kwana da mutum, Allah ba mu alheri, Allah ba mu alheri, kowa ya shiga bayan sallar isha'i, to kada wani mai izinin yawo a cikin gidansa kada ya faɗa masa cikin ɗakinsa sai ya nemi izini sau uku. Salamu alaikum, salamu alaikum, salam. Abin da zai ce lafiya, shi mai ɗakin abin da zai ce kenan lafiya, domin ba lokacin shiga wajen mutum ba ne. Abin da zai amsa kenan alaikum salam, lafiya. To saboda haka kamun sallar asubahi kar a faɗa mutum. Sannan garjin rana lokacin da ake tubewa a kwanta a huta, kar a faɗa mutum sai da izini. Sannan kuma in an yi sallan isha an yi bankwana da mutane, kowa shiga ɗakinsa, kar a faɗa mutum cikin ɗakin sai an nemi izini. Salatu auratin lakum. Ubangiji ya ce abin da yasa ba na matsa muku ba ne, a na san lokacin da yake lokacin kusan tsiraici ne wannan lokacin guda biyu kamun ai sallah asuba.
Kana cikin mayafin bacci, baka riga ka sa tufafin fitowa waje na sallah ba. Da rana kuma ka riga ka tuɓe rigunan da kai aiki da su saboda zafi, ka ɗauki wani mayafi ko singileti, daga kai sai shi, baka so wani ya ganka a cikin wannan hali. Haka kuma in kai sallan isha'i, ka riga ka tuɓe rigunan ka na rana, ka koma cikin mayafinka. Wannan lokaci ne na al'aura. Ka yadda musulunci yake shirya abubuwa duka na mutunci, na kunya, na mutunci yake shirya mutane. Salatu auratin lakum laysa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna. Amma banda waɗannan lokacai guda uku, to ba a yi musu iyaka ba, za su shiga ɗaki su fita, su shiga nan su fita, su shiga ko ina su fita, ba a yi musu iyaka ba. Su yara wanda ba su balaga ba, da kuma bayi maza da mata, da kuma masu hidima cikin gida, suna dama cikin banda wannan lokacin ne kar aka hana, amma sauran lokacin suna dama su shiga. Laysa alaikum wala alaihim junahun, ba ku da laifi in kun bari suna yawo a cikin gida, wala alaihim, ba su laifi in sun yawo cikin gida, banda waɗannan lokacai guda uku. Dawafuna alaikum ba'dukum ala ba, za su yi ta zazzagawa ne a cikin gidan, za su yi ta zazzaga su duba wannan, su gyara wannan, su yi wannan, su yi wancan. Wannan abin da yake faruwa yanzu a nasara, idan ka ji kawuri yana ba da labarin sama, tauraruwa, tauraro kaza, tsakaninsa tauraro kaza, mil kaza, tauraro kaza, faɗinsa, girmansa kaza, rana kaza, wata kaza, a ta faɗin abubuwa masu ban mamaki na ilimin zamani na jagoratan sama. Amma shi musulmi bai sani ba sai ya karanta. Kuma su dawo su faɗi asirin ɗan adam yadda yake cikin jikinsa, cikin cikinsa, sannan su faɗi asirin dabbobi yadda suke, su faɗi asirin ganyaye yadda suke, su shiga cikin kogi su faɗi asirin kayan cikin ruwa, sannan su shiga cikin ƙasa su faɗi abubuwa da suke cikin ƙasa gaba ɗaya. Sai ka yi tsammanin su waɗansu mutane ne kamar ma ko Allah ya fi son su ne, shi yasa yake nuna musu waɗannan abubuwan mamaki, amma mu musulmi ba nuna mana ba. Akwai bambanci. Yanzu mai gyaran shadda, mai gyaran famfo a cikin gidan shugaban ƙasa, mai karkaɗe gado, kilina, mai goge wuri, mai shayar da gadina, kuku, mai yin abinci kenan, mai ba da shayi, mai ba da lemu a cikin gidan shugaban ƙasa, da shi da minista wa fi sanin asirin shugaban ƙasa, asirin gidan shugaban ƙasa? Minista da su wani ne fi sanin asirin gidan shugaban ƙasa? To yanzu wanne kake so? Sai baka san asirin gidan ba kenan. In dai ka zama minista baka san asirin gidan ba kenan. Bai ka zama gadina, kilina, mai ba da shayi, mai dafa abinci, mai gyaran famfo, mai gyaran shadda, bai fi maka ba saboda ka san asirin. To mu muna fadan manzon Allah, ga mu ga Allah, ina ruwan mu da sanin sama da ƙasa? Muna fadan manzon Allah, ga mu ga Allah, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ina ruwan mu da ganin sanin asirin sama da ƙasa? Ko suna nan ko ba sa nan, tunda muna tare da Allah, muna tare da Annabi, kaman babu. Saboda haka ne ko da sun san wasu abubuwa wanda mun sani ba, kar mu damu. Abinda muka fama atani Allahu khairu mimma atikum, abinda Allah ya ba musulmi ya fi abinda ya ba kafi. Kowane irin ilimi ne, komi. Kuma inda za a tsaya su yi magana, mu yi magana, duk abin da zai kawo na ban mamaki muna da amsa wanda zai bada mamaki. Idan sun ce misali annabinku an ce ya san Allah ya sanar da shi ilimin farko da ilimin ƙarshe, ilimin mutan farko da mutan ƙarshe, har ya ƙara masa wani ilimi ma wanda mutan farko da mutan ƙarshe ba su da shi. To muka ga annabinku bai yi muku jirgin sama ba, bai muku telefon ba, bai muku satellite ba, bai muku menene, ya tai ta lissafi sai sun gama, sai mu ce to mun ji. Duk waɗannan abubuwa abubuwa ne na biyan bukatu tsakanin mutum da mutum a cikin duniya misali. Kuma waɗansu sai an yi tafiya su yi amfani. Mu ajiye jirgin sama, in ka tashi daga nan Kaduna ko daga Kano zaka je Makka, zaka yi awa 4 kamun ka sauka Jidda ko da wani abu. In ka sauka Jidda bayan ka yi waɗansu mintoci ko awa, kamun ka je Makka sai ka ɗebi mintoci masu yawa. Ka ji tafiya yadda take ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya wa sahabbansa abin yanke tafiya irin wannan. Ya koya musu wanka, ya koya musu alwala, ya koya musu fatiha, ya koya musu sura, ya koya musu sallah. Idan mutum ya zo zai yi sallah, da ya zaci Allahu akbar, to ya yanke dukkan tafiyar duniya da lahira ta sama da ƙasa. Kamun ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, shikenan ya wuce komai, ya zo wajen Allah na ce masa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya isa Allah yana gaya masa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba sama ba ƙasa ba duniya ba biya wuce su, ya je gaban zatin Allah yana tsaye yana ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Da Allah wannan jirgin saman nan da annabi ya koya wa sahabbai da wanda na nasara din can, sai a kai awa 4 ma kamun ka je Jidda, da can ma sai kai zamani kamun ka je Kaaba, wanda ne fi sauri?
To yanzu annabi ya zana ɓata lokaci ya koya annabi sahabbai, ɗauki wannan danko, ɗauki wannan ƙarfe, ɗauki wannan katako, ɗauki wannan igiya ka haɗa za ka yi jirgin sama, shekara nawa kamun ka koya? Masu yin waɗansu abubuwa kuma daban. Ta ai misalin mu abin da muke ciki mu musulmi namu, kamar mutum ne ya iya tonon shadda, ya iya ginin bani bani, ya iya ginin bulog, ya iya kafinta, wannan kuma wannan ma ya iya waɗannan ɗin gaba ɗaya. Amma shi ya ƙara, ya iya yin mota, ya iya yin jirgin sama, ya iya yin telefon, ya iya yin talabijin, ya iya yin satellite. Wai da ya ɓata lokaci ya ta tonon shadda ana biyan kuɗi, yana ginin bani bani ana biyan kuɗi, yana yin kafinta ana biyan kuɗi, da ya tsaya yayi wannan, wanne ne ya fi? Kuma an nuna kenan bai iya wancan ɗin ba ne? A ya wuce haka ne, ya fi haka. Tunda kuka ce dai da mutum ya zama minista ya fi masa akan ya zama gadina ya san asirin gida, ta ya wuce nan ne. Mu musulmi da muke tare da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ba mu san asirin halitta ba sai me? Muna fadan Allah, muna fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana jalisu man zakarani. Saboda haka abin da Allah ya ba mu ya fi abin da ya ba kowa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu Islam. Wa aqimu salata wa atu zakata wa atiiu rasula la'allakum turhamun. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wahum an-nar wa labisa al-masir. Ya ayyuhalladhina amanu liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Haka Allah ya yake muku bayanin ayoyinsa, dama ya gaya muku tun daga farkon sura, suratul anzalnaha faradna fiha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkaruna. Kowane fasali aka yi sai an tuna mana, to kun ji yadda ayoyin suke ba. Wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin wa masalan min alladhina khalaw min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin. Aka yi wani kuma sai aka kuma kace laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahi yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Ko aka wasu bayanai yanzu an zo to ana mana bayani dai, bayani filla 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 filla. Irin wannan littafi kafirai suna da irinsa. To alhamdulillah, kazalika min lakum wallahu shi Allah alimun masani ne, hakimun gwani ne.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
Na mai tawari a to ai na bar riga tun to bismillah. A na ce duk wanda ya je riga Tijani an shiga ba a fita, saboda cika alƙawarin Allah, wa bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Kuma ba hada da wata dariƙa, ba a ziyara wasu wali sun suke cikin dariƙa Tijaniya, saboda ziyara bara ce, wanda ba da gata shi ke zuwa bara. Kulawa da sallah, kulawa da iyaye a musu biyayya, jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, ba a shanta ba. Zaka iya? Na baka ɗariƙa Shehu Tijani, ka ce ka karɓa. Akwai a maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a da shar'in jawhara, wa kullu man rabbika bukratan wa asila. والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة من بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهم طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم، dama na riga na gaya muku allazina lam yablughu al-huluma, wanda ba su isa mafarki ba, da su da bayi maza da mata da yara hadimai, ga yadda nace a yi. To idan waɗannan yara naku iza balaga, in suka isa alhulma, suka isa mafarkin mata, wato sun balaga sun isa aure kenan, wanda wata mazhaba ta ba da shekara 15, wata mazhaba ta ba da shekara 16, wata mazhaba ta ba da shekara 17, a ƙarshen ƙarshen magana dai 18. Inda mutum ya kai 18 kam, to ko ya balaga ko bai balaga ba dai ya balaga, ko mi zama wasa kunu za a ɗauki hukuncinsa ya balaga. A nan ne za hukuncin balaga zai kama shi, sallah ta zama dole a kansa, azumi ya zama dole a kansa, sai dai larura. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulma falyastazinu, su ma dai su nemi izini, kamar stazana allazina min qablihim, kamar yadda wanda suka riga su aka ce su nemi izini ɗin nan in za su shiga ɗaki, to su ma sai sun nemi izini za su shiga ɗaki in sun balaga din, suna da ikon shiga ɗaki din. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulma falyastazinu kama stazana allazina min qablihim kazalika, yadda kaji wannan hukunci, yubayyinu Allah, Allah yake yin bayanin ayatihi, ayoyinsa. Wallahu, shi Allah, alimun, masani ne da da yake mawjudat, shi ainihin ilmu na Allah muhidun bi jami'il mawjudati wa bi jami'il ma'lumati. Ainihin akwai bambanci tsakanin ilimi da kudura, akwai bambanci tsakanin kudura da irada. Shi ilimi ya haɗa komi da komai, wa bi kulli shay'in alim. Allah yana san da komi, Abin da aka yi shi da abin da ba a yi shi ba da abin da ba a yi shi ba, in an yi shi yaya zai zama, duk ilimi ya kewaye wannan. Abin da aka yi da abin da ba a yi ba da abin da ba a yi din ba, in an yi shi ya zai zama, duk ilimi ya kewaye wannan, bi jami'il mawjudati wal ma'lumati. To haka kuma ainihin irada, ita ma duk abin da ake so a yi, wanda ake so a yi da wanda ba a so za a miƙa a irada, a cikin irada, a nuna wa irada wannan ba a so a yi, amma wannan ana so a yi, amma ana jiran lokacin, ga yadda lokaci yake, ga yadda girman abin yake. To amma ita kudura ba a miƙa mata abu sai abin da ake so a zartar, sai ta karɓa ta zartar. Shine al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu. Wato kudura ita ce tare da mu halitta, cikin mu take tasarrufi da jikunan mu da komai. Abin da Allah ya ce a yi sai ta karɓa wajen irada, in lokaci ya yi ta karɓi abin da filan ɗinsa yadda ake da zamaninsa duka ta karɓa wajen irada da kowane filan na abu. Wa marra al hayata aina zati ka shaykh lam ya'dulhu fi sifati. Wato al ilmu sai ilimi, daga ilimi sai irada, daga irada sai kudura, shikenan an shigo cikin halitta kenan, inda za ta yi ta aiki ita irada ƙarfi. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa. Wallahu shi Allah alimun masani ne, hakimun goni. Wato ainihin in an ambaci wani abu sai ka ji wasu masu tawili suka ce bi ilmihi ko bi kudratihi ko kaɗan. Allah bai rabuwa da sifofinsa, duk inda yake da iliminsa da iradarsa da kudrarsa duk suna tare. Wai Shehu yana ce to ina ya tafi ya bar ilimin nasa? An ce ga ilimin sa nan, to shi ina ya tafi? Saboda haka Allah duk inda yake na tare sifofinsa, bai rabuwa da su subhanahu wataala. Ko ba dole ne sai ka san yadda abin yake, abin ya fi ƙarfin ka, kai mutum ne, Allah kuma Allah ne. Ya za ka yi ka san abin da yake na Allah? Kana mutum ka san abin da yake Allah na Allah gaba ɗaya? Sai dai abin da ya sanar da kai ka riƙe wannan. Wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Amma kar ka shi ka ce komai sai ka san shi, in baka san shi ya kaddara ba ka iya kaddarawa. Amma da duk ya shafi Allah ba dama mutum ya kaddara ya gane wani abu, sai da abin da Allah ya sanar da mutane. Mutanen ma hawa hawa ne. Abin da Allah ya sanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba irin sa zai sanar da sauran annabawa guda hudun nan ba, nasa yafi nasu. Abin da Allah zai sanar da annaba guda huɗu na ulul azmi ba irin sa ne zai sanar da sauran manzanni ba, nasu yafi na waɗannan, tunda suna da wani digiri daban, wato wani abu daban da al'ummin wa idza min nabiyina misaqa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa Isa Maryam wa akhadna min misaqan ghaliza. To abin da Allah zai sanar da su su hudun nan ya fi abin da zai sanar da dukkan manzanni. Ko abin da Allah zai sanar da manzanni wanda aka aiko ya fi abin da zai sanar da manzannin da ba aiko ba. Abin da Allah zai sanar da manzannin da ba aiko ba ya fi na mala'iku, na mala'iku kuma ya fi na waliyai waɗansu daga cikinsu, na waliyai ya fi na muminai, muminai ɗin kuma na malamai ya fi na waɗanda ba malamai ba. Malaman ko wanda suke aiki da iliminsu nasu ya fi na wanda ba za aiki da iliminsu, har a iso kan sauran mutane muminai, mutane irin mu hakan nan, har a iso kan sauran wasu mutane, har kuma a isa inda munafikai suke, inda kafirai suke, kowa da abin da Allah ya sanar da shi. Kowa Ar-Rahmanu allama al-Qur'ana khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Ba khalaqa al-mu'mina ba, khalaqa al-insana allamahu al-bayana. Kowane mutum akwai abin da Allah zai sanar da shi in ya ga da fiye da wanda ya sanar da wani. Saboda haka ilimin Allah yake subhanahu wataala. Wallahu alimun hakim.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا، والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة ويستعففن خير لهن والله سميع عليم. To an faɗi hukuncin mata masu ƙuruciya, wato wanda aka sa musu za su rufe dukkan jikinsu, za su rufe duk kayan adonsu, sai dai mutanen da aka lissafa ɗin can, abahinna awa bai buɗatinna har zuwa ƙarshe. To tsofaffi ba wanda suka yi ritaya, kawaidu kenan, wanda suke zaune sun riga sun yi ritaya daga aure. Allati la yarju nikahan, wanda ba sa tsammani za su sake yin wani aure saboda tsufa, su ma haka za su yi lullubi din kamar waɗancan masu ƙuruciya? A ba haka ba ne. La falaysa alaina junahun an yada thiyabun ghayra mutabarrijatin bi zinatin. Su ba su da laifi idan sun buɗe fiskar su, sun sa suturar da dai ta rufe musu al'aura, shikenan su ba kallafa musu sai sun yi lullubi kada kowa ya gansu ba. Ba su ba ma, ko ku yangi wata kuyanga ta yi lullubi ta zo ta gaida sai na Umaru, sai na Umaru ya gaci ke wance, ni da na san ke baiwa ce, kin yantu ne?
Ya ban yan tuwa shine kike lullubi kamar irin na mata, zan miki duka sai aka yayi aka jefar. Ki riƙa tafiya yadda bayi suke tafiya. Zaki yaudari mutane ki ce ke ya ce ko? To saboda haka kaga kuyanga ma ba a ce ta lullubi ba, balle tsohuwa, ba matsa ba. Duk abin da yake na hukuncin al'aura, cewa mata kam waɗanda ƴaƴaye dukkan jikinsu al'aura ne, amma banda kuyangi kuma banda tsofaffi, su kam suna da dama su sa sutura wanda za su suturce su dai yadda ba za su yi tsiraici ba, ba za a ce sun sabi Allah ba in jikinsu ya fito, sai dai abin da ya shafi al'aura. Wa qawaidun nisa allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yadana thiyabahunna, su ajiye tufafinsu, ghayra mutabarrijatin bi zinatin, amma ba a yadda tsohuwa ta hada ado irin mace tana zuwa tana yaudaran mutane ba, a'a, ta sa sutura dai irin na manyan mata na tsofaffi, ba irin ado ta zo tana yi waɗansu abubuwa wanda ƙananan mata suke yi ba. Ghayra mutabarrijatin bi wa an yastafifna khairul lahunna. Wato su mata in sun girma sun kai wannan matsayi na rashin haila, ba sa zaton za su yi aure, su zama kamammun mutane masu riƙe mutuncinsu ya fi musu, su riƙe mutuncinsu. Yanzu a ganin suna wata irin kwarkwasa irin na ƙananan mata, su riƙe mutuncin, zama manya masu mutunci. Wa yastafifna khairul lahun, wallahu Allah sami'un, yana jin abin da kowa yake faɗa, alimun, yana sai da abin da kowa yake aikatawa.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Yanzu kuma za a faɗi hukuncin shiga cikin ɗakin da kuma zumunta da dalilin shiga cikin ɗakin. Da ya ce kazalika bainakum ayati wallahu alimun hakim. Da ya ce wal qawaidu min nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun yadana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa yastafina khayrun lahun wallahu samiun alim. Laysa ala al-a'ma harajun. Nan kuma wani hukunci ne sabo. Laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridi haraj. Laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-maridi harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum aw buyuti a'mamikum aw buyuti ammatikum aw buyuti akhwalikum aw buyuti khalatikum aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an ashtata. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين لكم الآيات لعلكم تعقلون. Ubangiji ya ce, ga wani hukunci kuma, laysa alal a'ma harajun, tsakanin makaho da mai gani babu wani laifi. Idan mai gani ya yarda zai ci abinci da makaho, ba laifi. Idan makaho ya yarda zai ci abinci da mai gani, babu laifi. Wato sahabbai suna gani idan mutum ya ci abinci da makaho, shi idonsa yana ganin inda nama yake, makaho sai ya laluba, to zai zalunce shi kenan. Shi kuma wannan ɓangaren shi mai gani kenan, saboda haka ba zan ci abinci da shi ba balle in zalunce shi, ko kuma makaho ce ni ba zan ci abinci balle ya zalunce ni, ko kuma a'a shi makahon zai ce to ka san masu gani kyamar mutane suke yi, mutum yana fafara da hannun nan ya shafi najasa ya shafi, sannan zai sa hannu cikin abinci, wanda ke sa kyamar mutum daidai su ci su ba mu, ba zan ci da su ba. To shi ma kar ya ji tsoron wannan, an yadda in mai ganin ya yadda su ci tare, kar ya damu. Laysa ala a'ma harajun wala ala a'raji harajun. Al-a'raj shi kuma gurgu, shi kuma Kada ya ji tsoron cin abinci da masu ƙafafuwa, kai ya zan je in matsa musu, ga ɗan wuri kaɗan ba zai ishe ni wurin zama, sai wuri mai faɗi, kar in je in matsa musu ci dai su bani nawa. Ko kuma ina takawa da hannu ne, hannu na kan shafa wasu abubuwan da za su yi kyama, maimakon muna cin abinci suna kyamata, to su je su ci su bani nawa. A'a, kar ka damu, in sun yarda ku ci din za ku ci tare. Ha kuma shi mutumin idan baya kyamar shi gurgun, shi ma an yarda ya ci tare da shi. Shi gurgu kai ya ji tsoro, shi ma mai lafiya kada ya ji tsoro. Wara al-marid haraj. Ha kuma kowane irin ciwo idan ya ce ga yadda nake yanzu za su yi kan ni ba na son ci abinci da su, za su riƙa kyamata, su ce ina wari, ina da kazanta, su ci dai su bani ko su ɗauka su bani. A in masu lafiyan sun yarda ku ci tare, in sun yarda ku ci tare, kaga nan an shigar da kuturta cikin alal maridi haraj. Alhali ko kuturta ciwo ne, amma akwai hadisai guda biyu. Hadisin da yake cewa firra min al-majzubi firaraka min al-asad, idan kaga kuturu kai gudu, kar ka matsa kusa da shi, yadda in kaga zaki zaka gudu. To a wani hadisin kuma an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce ya Rasulullah, mutum raƙumansa lafiyar su kalau, suna kwanciya su tashi lafiya kalau akan Jigawa, sai wani raƙumi mai ciwo ya zo ya shiga cikin su mai ƙazuwa, nan da nan sai ya harbe su suka yi ƙazuwa. Wannan ko yaya za mu ce mu musulmi wanda muke sanin kaddara? Annabi ya ce to na ji wannan ciwon nan na wannan raƙumi shi ya kawo maka ciwo a cikin raƙumanka. Shi raƙumin farko shi ko wani raƙumi ne ya bashi wannan ciwo? Shi ma ya ɗauko a waɗansu raƙuma ne masu ciwo, to su kuma wa ya ba su? Su ma sun daga ƙarshe raƙumin farko wane ne ya sa masa wannan ciwo? Faman adal awwala. Na ce abin zai koma ga Allah ne ko? To shikenan, a cewa ka guje wa kuturu yadda kake guje wa zaki. Shin in ka guje wa zaki zaka tsere masa ne in yana son kama ka? To saboda haka kowane abu akan faɗi hikima, a faɗi kuma bisa hikima da bisa mashi'a. Za a yi magana akan shari'a, kuma akwai kai magana akan yadda lamari yake hakikanin sa wajen Allah. Ka riƙe wannan ko ka riƙe wannan, duk ɗaya ne, duk daga Allah suke. Shi ainihin shi musulunci yadda ya kawo hawa uku da muke karantawa kullum, Islam da iman da ihsan. To kowanne tsakanin kowanne da kowanne akwai fage mai faɗi. Misalin mutum yana riƙe da shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni wal juruha qisas. Duk in ka karya haƙorin wani a karya naka, in ka ce idon wani a cire naka, in ka ce kunnen wani a cire naka, in ka sare hannun wani a sare naka. In kuma raunuka ne wanda ba a kiyasta su, to ai musu kiyasin kuɗi a biya kuɗi. Kuma an karanta Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min zalikum min shay. Allah shine ya halicci kowa, shine yake ciyar da kowa, shi ke raya kowa, shi ke matar da kowa, shi ke tada kowa, ba wanda yake da wani iko a cikin waɗannan abubuwa duka sai Allah shi kadai. Wannan ba shi ne aqidar mu? Shi ne aqidar mu ko? Wanda na faɗa wannan ko shine shari'ar mu. To sai mutum ya san wannan din bai san shari'ar ba. Ya san aqida komai Allah yake yi, ba wanda ya isa komai cikin mulkin Allah, Allah shi kadai yake nan, ko da ya nuna mala'iku ko ya nuna mutane ko ya nuna wasu abubuwa kaman gobara, shine dai musulmi ya riga ya kulle wannan tana aikinta ta sama. To sai mutum ya san wannan din amma bai san shari'ar ba, sai je kashe mutum. Da ya kashe mutum sai aka kamo shi, aka kawo shi gaban alkali. Menene wannan gawa? Dan uwanmu ne, ga wanda ya kashe shi. Da me ya kashe shi? A da bindiga, a da sanda, a da takobi, a da wuka. Sai alkali ce kaji abin da suka faɗa? Sai alga wata mala, in su jahilai ne, ai kai ba jahili ba ne, baka san Allah ba ne? Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu dhalika min shay. Allah shi kadai yake da ikon halitta, shi kadai yake da ikon rayawa, shi kadai yake da ikon matarwa, shi kadai yake da ikon tayarwa. Akwai mai iya wannan? Haba mala, in su jahilai ne ba san Allah, ai kai ka san Allah. Shikenan sai alƙali sallame abin da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Zai sallame shi? Yace eh haka ne, ka karanta min Qur'ani, na tabbata ka yi imani da shi, bari iman karanta maka Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Ka yarda da wannan? Ya zai yi? In ba wanda ya faɗa fa in kace ba haka ba ne ka zama kafiri. Qur'ani wannan kuma wanda aka faɗa yayi in kace ba haka ba ne ka zama kafiri. Ko? Ta shi kenan dole a bi malamai don a yi karatu. Ka Qur'ani da ke karantawa ba. In baka yi na farko ba ka zama kafiri, in baka yi da wannan ba ka zama kafiri. To sai yaya? Sai a samu malamin malamai wanda yake yayi ma'arifa, wanda yake maqamul insani, ya san ɓangaren Allah, ya san ɓangaren halittar Allah. To sai ya zo ya shari'a tsakanin su. A ce to mun ji Kai abin da ka faɗa shine haƙiƙanin gaskiya. Ce yanzu me yasa ka zo mana nan da riga da wando da taguwa, baka zuwa yadda Allah ya kawo ka duniya? Ai shine gaskiya. Wannan tsumman da ka sa ai cuku cuku ne. Ka zo zallan ka yadda Allah ya kawo ka duniya shine ainihin gaskiya. Me yasa ka sa riguna da wando? Shin ka mutum ya zo cikin mutane ba riga ba wando, me sunansa? Mahaukaci. To riga da wando kuma an sa katako fa, akwai mutum a ciki? Sai yaya kenan a ɗauko riga da wando a sa funtu ko? To shine ka san haƙiƙa, ka san shari'a dole ne. Masu zagin haƙiƙa da ma'aikatan jahilai ne, ba san addini ba. Masu zagin ɗariƙa da haƙiƙa na jahilai ne, ba san addini ba. Saboda haka in ka riƙe ɓangare ɗaya sai ka zama kafiri, in ka ajiye ka riƙe wannan ka zama kafiri, sai ka haɗa su kuma ka tafiyar da su kamar yadda Allah ya nuna a tafiyar da su. Laysa alai an kai da saura ko? To laysa ala harajun wala ala rajul harajun wala ala al-marid haraj. Babu laifi ga mara lafiya in dai ba ji kyamarsa ba. Masu lafiya in ba su yi kyamar cin abinci da shi ba, to shi kada ya takura kansa ya ce to yanzu zan je matsa musu na jin wari na ba sa so kan matsa musu ni su bani daban. A'a, in sun yadda ka yadda ku ci tare, Allah bai hana ba. Wala al marid haraj wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum. Ko babu laifi mutum ya ci abinci a gidansa, ba laifi gare shi. Aw buyuti abaikum, babu laifi mutum ya je gidan ubansa ya ci abinci, ko uban yana nan ko baya nan, ko uwar tana, ko uban yana gida ko baya gida, zaka shiga ciki ka ci abinci ka fito, ba za ce kai sata, kai musu sata ko kai musu shishigi ba. A'a. Aw buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum, kuma babu laifi ka je gidan mahaifiyarka ka zauna ka ci abinci, ko tana nan ko ba ta nan, ba za ce ka shishigi ko ka ci dukiyar wani ba. Aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum, haka kuma in ka shiga gidan wanka ko kaninka, uwar kuɗe uban kuɗe ko uban kuɗe ko uwar kuɗe ka ci abinci, ba wanda zai maka magana, ba za a ce ka shishigi ba. Aw buyuti ikhwanikum aw buyuti akhawatikum, haka kuma in ka je gidan yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ka ci abinci a gidan, ko tana nan ko ba ta nan, ba wanda zai maka magana. Aw buyuti akhawatikum aw buyuti amamikum, haka kuma in mutum ya shiga gidan baffansa, wan ubansa ko kanin ubansa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, in ka shiga gidan ko suna nan ko ba sa nan ka iya cin abinci, ba wanda zai maka magana. Aw buyuti ammatikum, haka kuma in ka shiga gidan babarka, wato kanwar babanka ko yar babanka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ka ci abinci, ba wanda zai maka magana ce ka shi shigi ka ci dukiyar mutane. Aw buyuti amamikum aw buyuti akhwalikum, haka kuma gidan kawunka, dan uwan uwa shi ake kiransa kawu bakin Fulani, wato rafa bakin bare bare. To in ka shiga gidan kawunka, wato wan uwa ko kanin uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ka ci abinci, ba wanda zai maka magana. Kaga dai wannan ba gado tsakaninku, amma akwai zumunta mai ƙarfi. Aw buyuti akhwalikum aw buyuti khalatikum, haka kuma in ka shiga gidan kanwar mahaifiyarka ko yan mahaifiyarka, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ka ci abinci, ba wanda zai maka magana. Ba ce ka shigi ka shiga gidan mutane ka ci abinci ba. Aw buyuti akhwalikum aw ma malaktum mafatihahu, ko gidan an baka amanan gidan ne, mabuɗan gidan suna hannunka. To in akwai wani abinci a gidan ka ji yunwa sai ka ci, sun baka amanan gidan ne, amma akwai wani abinci a gidan ko biredi ko wani soyayyen nama ko wani abu, to kana dama ka ci, sun suka baka amanan gidan. Aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum, ko gidan masoyinka abokinka, ba dangin iya ba dangin baba, amma dan uwa ne na soyayya na abokantaka. In ka je gidansa ko baya nan ka shiga ka ci abinci. To waɗannan da aka faɗa a shari'ar musulunci, kowa kai wa sata ba za a yanke maka hannu ba. Ko da wata mazhaba kamar malikiya masu tsanantawa akan maganar sata sun ce a yanke maka hannu, wata mazhaba za ta ce ba za a yanke maka hannu ba. Kai duk dai in kai sata aka kai ka kotu aka yanke maka hukunci, kai barawo ne, kai sata, baka da wata mafita sai yanke hannu ka, sai ka fashe da kuka. Alkali ta mai me ce zamani ya lalace, yanzu ni din ne dan na ɗauki kayan wanan mu ake wai na yi sata, ni din in ɗauki kayan wanan wai ake na yi sata, zamani ya lalace, ba zumunta. Me ya tsakaninku? Sai ka wadata zumunta hakan nan, ba nesa ainun ba kusa ainun ba. Ya lalle gaskiyar ka Allah ce wa ati zal qurbi haqqahu, kana da haƙƙinka cikin dukiyarsa, lalle akwai shubha, ba za a yanke maka hannu ba. Wa ati zal qurbi haqqahu. Hasan ibn Ali ibn Abi Talib wata ya dawo daga inda ya je, sai ta abokansa sun shiga cikin gidansa, sun jawo wani abinci ƙarƙashin gado, kamar kan abincin nan na manya, su farfesu ne, su nama gashashe, su wani abu ne, suka jawo suna ta ci, baya nan fa. Da ya shigo sai yayi murmushi, yayi murna, ce haka wallahi haka iyayen mu suke yi sahabbai, haka yadda kuka gani haka iyayen mu sahabbai suke yi, komin kowa na kowa ne, haka iyayen mu suke sahabbai, komin kowa na kowa ne, wallahi na ji daɗi.
To sai dai sanin halayen mutum, akwai wanda zai shari'a da kanin ubansa akan abin duniya, akwai wanda zai shari'a da wan ubansa akan abin duniya. To sanin wannan halaye ne yasa waɗansu masabobi suke tsananta, saboda halin ɗan adam ba halin shari'ar musulunci ba, su goyi halin ɗan adam saboda son abin duniya. Masu musulunta ko? So biyu ne ko? To su matso kusa, su dubo nan. Ita ɗaya ce ko su biyu ne? Ku ba ta dama. Ce la ilaha illallah, haka zaki da hannunki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Translation wannan larabci da kika faɗa, kin ce kin yarda tun daga zuciyarki har bakinki Allah shi kadai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, shi yayi kowa, shi kadai ne Ubangijinmu da muke bauta masa. Annabi Muhammad ko kin ce kin yarda bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma kin ce kin yarda kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, babban mutum ne wanda Allah ya aiko shi ya mai da shi aya, ya yi shi yana da uwa ba shi da uba, kamar yadda ya Adam ba shi da uwar ba shi da uban gaba ɗaya. Kin tabbata kin yarda ko? To kice alhamdulillah, yanzu kin zama musulma, dukkan musulmin duniya mu ɗan uwanki ne, ki yar uwan mu ce, duk abin da ya zama dole akan mu ya zama dole akan ki. Zaki wanka, za a koya miki sallah, a koya miki alwala, a koya miki sallah. Kuma in kin yi wannan wanka an koya miki alwala da sallah, kin yi sallah, to in kin yi miji, kin kwanta da mijinki, to dole sai an yi wannan irin wanka sannan ake yin alwala a yi sallah. Kuma akwai wani jini da yake zuwa mata cikin kowane wata, ana kiransa jinin haila. To wannan jinin in ya zo, mace ba za ta yi sallah ba, ba za ta kwanta da mijinta ba, sai jinin ya yanke. Kuma in cikin azumi ne ba za ta yi azumi ba, amma za ta lissafa azumi ta biya, amma ba ta biyan sallah. To waɗannan hukunce hukunce kenan wanda suka hawo kanki, muna yi miki murna, Allah ya baki dukiya ki fidda zakka, kuma za ki kame bakin ki, ba za ki ci abinci ba sai rana ta faɗi, ki niyyar mu karasa wannan azumi tare da ke. Allah ya baki dukiya ki je haji, muna miki murna da shigowa musulunci. Kuma abin da musulmi ba ta yi duk ba za ki ba, kamar cin naman alade, kamar shan giya. Mene sunan ki na da? Sunan ki na da? Former name? Victoria. Victoria. Yanzu wani suna kike so na musulmi? Zainab. Malama Zainab, muna miki murna malama. Ku ba ta turmin atamfa ta ƙara zannuwan ta sai sallah. To wannan haka shari'ar musulunci ta ajiye. Duk mutumin da ya kai wannan matsayi, ka shiga gidansa, ya same ka a gidansa, cikin ɗakinsa, kana cin abincinsa, bai damu ba. To shari'ar musulunci iya maka sata ba za a yanke masa hannu ba. Irin wannan ne yasa ma'aikatan gwamnati ma in sun yi satan nan ba a yanke musu hannu, don cin amana ne, cin amana ne, gululu ne. Wanda ya ci amana ya ci gululu ba a yanke masa hannu, don ya ci amana dai sai da ƙwace abin da yake hannunsa, har da inda wani ma sai a sake kwacewa har yanzu. Akwai sauran aya bata kare ba. Laysa alaikum junahun an takulu jami'an aw ashtatan. Allah ya ce ban hana muku ba, in kun ga dama ku taru ku sa ƙwarya ɗaya kwano ɗaya ku ci gaba ɗaya, in kun ga dama kowa ya ja farantin sai ci shi kadai, duk ban hana ba. Kowa ya ci shi kadai ko a taru a ci, ban hana ba. Fa idza dakaltum buyutan, inda kuka shiga ɗakuna, fa sallimu ala anfusikum, in ka shiga gidan da ba kowa to nan kuma shiga assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ka gaida kanka. Tahiyatan min indina mubarakatan tayyiba. Wannan irin gaisuwa ce wanda Allah ya sa muku, ya sa mana mu musulmi, gaisuwa mai albarka, gaisuwa mai daɗi ta duniya da lahira. Kazalika min lakum ayati la'allakum taqilun. Haka Allah yake muku bayanin ayoyi filla filla saboda ku hankalta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu. Za mu rufe karatu mu ranar Alhamis zuwa insha wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, za mu rufe karatu mu ranar Alhamis zuwa insha Allah. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman mu. Allah ya saka shehunan mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya saka mu albarka a Najeriya, albarka ne sallallahu alaihi wasallam, ɗauko zulunci, Allah kare kafirci, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Sallallahu alaihi wasallam. Allah biya bukatunmu da bukatun wanda muke musu addu'a. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.